A saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin namu na Dauɗar Gora. Shirin da a koda yaushe kan tattauna matsalolin zamantakewa da ma al'amuran da suka shafi al'umma a koda yaushe. Sunana Shehu Bala Kabara, tare da Ibrahim Ma'azzam Sanata a cikin wannan shiri na Dauɗar Gora. Malam Ibrahim, mune maka barka da shigowa wannan zaure a daidai wannan lokaci.
To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu saurare, a yau shirin namu na Dauɗar Gora, tunda batu ake na zamantakewa, a yau za a yi bincike ko kuma lalibe da tattaunawa dangane da batutuwa da suka shafi tsakanin miji da mata. To malam, da me za a buɗe mana? Watakila akwai mabuɗin kunne.
Eh, abinda za mu duba a yau shine kamar yadda muke ta bayani, wannan annoba da muka samu kanmu a ciki, ɗaya daga cikin abin da ya jaza mana wannan masifa shine abubuwan da muka aikata, wato zarbanmu da ayyukanmu da muka kasance muna aikatawa, bai ma kasabata aidin nas, kamar yadda muka bayani a yanayin mu na ashirin mu na biyu a cikin wannan shiri. Kuma muka yi conclusion akan cewa babban mafita shine mu gyara kurakuranmu, sannan mu koma ga Allah gurin istighfari domin samun dace. Ɗaya daga cikin irin abubuwan da muka samu kanmu a ciki yau wanda muka shagala shine cin amanar mata da Allah subhanahu wata'ala ya dora mana ya dora ta a hannunmu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tai mana gargaɗi, ya tai mana jan kunne akan yadda za mu amalanci wayannan bayan Allah. Malam Shehu, idan ka dubi yanayin rayuwar mata musamman tun jahiliya kafin bayyana addinin musulunci, zaka ga wata rayuwa ce da duniya tarihi ya rawaito cewa mata sun ɗanɗana kuɗarsu sama da duk yadda kake tunanin yadda zaka iya suranta shi. Wata rayuwa ce suka yi ta a wancan lokacin na ƙangi da wahala da takura da kisgunawa da rashin yanci da rashin walwala ta ɗan adantaka, har sai da ta kasance a wancan lokacin mace ta zamto duk wanda Allah ya jarrabe shi ya bashi ita, to tamkar an ɗura masa wata masifa ce wacce zai ɗora hannunsa a ka ya rasa inda zai aje kanshi. Ana tozarta su, ana wulaƙanta su, ana gadar su kamar yadda ake gadar dukiya. Mutum yana tara mata a ƙarƙashin sa tamkar yadda yake tara garke na dabbobinsa. Ba a da wata buƙata da ake da mata a lokacin sai biyan buƙata, sannan kuma idan an gama biyan buƙata da su ai watsi da su. Ka samu mutum ɗaya da mace akalla 300, kaga in ma biyan buƙata ce ta ɗan adam, in ya kewayo kanta zai ɗaukan wata da watanni bai ƙara sauraron ta ba. Kuma a ce idan sun fara al'adar su ta wata a samu kiji a kulle su, irin dai wayannan wulakanci kala kala wanda tarihi ya rawaito a lokacin, wanda har Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cikin suratul Nahl cewa wa idza bushira ahadun bil unsa dhalla wajahu muswaddan wa huwa kazim. Idan mutum yana zaune aka ce masa to ai matarka ta samu karuwa, ta haifi ya mace, zaka ga fuskarsa ta turbine, ya shiga cikin takura a wannan ranar. Daga inda aka yi masa wannan bisharar, daga nan zai fara yin tunani cewa to yanzu ya zai rayu ne cikin bacin rai da kunci na tarbiyyar wannan ya mace, ko kuma a'a ɗauko ta zai ya haƙa rami ya binne ta. Tunda kaga a lokacin saboda yadda suke gudun ƴaƴa mata har zuwa suke su haƙa rami su binne su. Shine abin da suratul Takwir take cewa idal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wato su wa'annan wanda aka binne ranar kiyama, ran da Allah zai tambaye wani zunubi kuka yi wa iyayenku suka binne ku a wannan ranar. To kaga mata suna cikin wannan tagayyara da tashin hankalin, Allah ya kawo haske, ya kawo wannan addinin, ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ya zama gatan su, shi ya ƙwace su, shi ya tsaya wa haƙƙin su, kuma shi ya faɗi yadda za a yi mu'amala da su da yadda za a riƙe amanar su. Domin koyaya aka yi sakaci da wannan amanar tasu, za mu iya je samun kanmu cikin bala'i da tashin hankali, kamar yadda malamin tarbiyya Ibn Qayyim al-Jawzi yake cewa sakaci da sha'anin mata da barin rayuwar mata ta tafi wasarere yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo fushin Allah, al'umma su samu kansu a cikin irin halin da muka samu kanmu a ciki. To kaga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai ya nuna abin a misalci. Misali, zai iya ɗauko jikan yarsa Umaima ya fito da ita, ya zauna da ita a majalisi, ya yi sallah da ita, ya tana riƙe a hannunsa, in zai yi sujjada ya ajiye ta, ya zo ya zauna da ita a majalisi. Yarsa Fatima ya nuna mata ƙauna, ya karrama ta, ya tashi ya je gidanta, ta zo gidansa, ya tare ta. Irin waɗannan abubuwan da manzon Allah ya aikata aikace. Sannan Alkur'ani kuma yana gaya mana ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa.
Suratul Hujurat cewa ya ku mutane, mun halicci ku ne da mata da maza. Kaga babu wani bambanci, duk gabaki ɗaya halittar Allah ce. Allah ya halicci mata, ya halicci maza domin niyyar a yi masa bauta. Da haka babu wani wanda ya fi wani bambanci tsakanin mace da namiji. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi tsoron Allah tsakanin mace da namiji shi ne wanda zai fi wani tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana annisa'u shaqaiqur rijal. Su mata ƴan uwa ne na gwagwarmaya tsakaninsu da maza. Da haka a nan gun ake ƙara nuna maka su da matsayinsu. Allah subhanahu wataala ya ce mana man amila salihan min dhakarin aw unsa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aiki na gari, mace ce ko namiji, kaga ba tare da an nuna maka bambanci ba, zai rayar da shi rayuwa mai kyau, kuma ran kiyama zai karɓi sakamako sama da abin da ya kasance yake aikatawa. To kaga kenan sai addinin musulunci ya zo wa da duniya da wani haske wanda ya fito da mata tarwai, aka gansu, aka gane su ma mutane ne, aka gane rawar da za su iya takawa. Ina fatan ka gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba har sai da mata suka kai tsororuwar da suke yin kafaɗa da kafaɗa da maza gurin fafutukan neman lahira da samun dace, kuma aka daina masa duk irin wancan kaskancin da tozarcin da ake musu. Sai isa yau aka tambaye ka ba wane ne wanda yafi kowa zama gatan mata, dan kwato hakkin mata, zaka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa duk dokokin da wannan addinin na musulunci ya zo da shi, zaka ga dokoki da na kiyaye martabar su da darajar su da tsayawa akan matsayin su, domin rayuwar mu ta duniya ta kyau kuma rayuwar mu ta lahira ta kyau. Matsayin da bayan Allah nan suka kai ta kai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa, ya tambaye su ya ce wace mace ce mafi alkhairi? Kowa ya ba da amsa, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, duk gabaki ɗaya suka iya bakin ƙoƙarin suka kasa faɗan wannan amsa. Annabi ya tashi rabu da su ba tare da ya faɗa masa wannan amsar ba, ya zama asamin. Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, bayan ya koma gida sai yake tambayar Nana Fatima, yake kin ji tambayar da ma'aiki ya mana sallallahu alaihi wasallam? Sai Fatima ta ce to ai wannan macen da take mafi alkhairin mata ita ce matar da ba ta da gogayya da maza, maza ba su da gogayya da ita, maza ba su santa ba, ba ta san maza ba. Aliyu dan Abi Talib ya ɗauko wannan amsar ya zo ya ƙara maimaita ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya jinjina wannan amsar ya ce wa ya gaya maka wannan amsar? Ya ce Fatima ce ta bani wannan amsar. Ya ce inna bidatun minni, ai ba mamaki domin ita wani yanki ne daga gare ni, wata tsokan nama ce daga gare ni. To kaga har yau hatta kai da za a zo tarin maza a yi musu tambaya su kasa gane amsa har sai an koma gurin mata. Kaga mata sun ginu. Aka yi irin suna na Aisha wanda suka yi tara ilimin da sai da suka shiga cikin layin mutane bakwai nan da suka fi kowa rawaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta zama malama mai ba da karatu, mai ba da fatawa, ya zama to maza ne za su zo su yi tinkaho su jayayya akan wani abu, sai an zo gaban Nana Aisha za ta warware wannan karatun. Haka ta wuni, za ta wuni tan safa tana zaune ta ba da karatu, ta taimaka wa wancan, ta agaza wa wancan a karatu. Wata rana Abdullahi dan Zubair dan yayarta ya aiko mata da dukiya har dirhami 1280 ya aiko mata. Tana zaune tana ba da wannan karatun, ana ta manna ana kai lalle yau fa Abdullahi dan Zubair mutum ne shi wanda zaka iya cewa ba mai hudajjen hannu ba, yau gashi har ya aiko da wannan dukiya ga Nana, ya aiko wannan makaranta wannan dukiya, kai lalle kaza kaza. Ana ta irin wannan zance, sai Aisha ta ce a ɗauki dirhami 10 a bawa ne, a ɗauki 20 a bawa ne, a aika gidan uwar marayu wanci. Ana nan ana nan har lokacin shan ruwa yi, sai ta gaya wa mai mata hidima cewa a kawo kayan shan ruwa. Ta kawo mata gurasa, ta kawo mata, ta ce to amma Allah ya taimake ki, da kin yi bayani da wurin ai da an hada da nama, gurasa da mai kuma da nama, ai kin ga zai ma'ana, tunda tan dazu na ga kina ta sarrafa, kin ga baki gaya min ba, ga kuɗin har sun kare. Wato abin da nake so nuna maka shine hidimar su da addinin su da koya karatun su da tara ɗaliban da suke ya kai matsayin da irin bajintar da mahaifinta ya ringa yi a wancan lokacin na hidima da kyauta da taimakon addini, hatta kai da yau bayan baya nan ta sa irin wannan rigar ta ba da karatu kamar yadda mijinta yake ba da karatu, ta yi kyauta da dukiya kamar yadda mijinta yake kyauta da dukiya. Alkasim bin Muhammad bin Abubakar Siddiq ce wata rana ya zo ya samu Nana Aisha tana sallah. Bayan ya yi sallama ya shigo ya sami ta tana biya wannan ayar da suke cewa fa manallahu alaina wa qana azabar samum, cewa Allah ya yi mana ni'ima, ya ji kanmu, ya tsare mu azaba mai radadi. Tana karanta wannan ayar tana kuka, tana karanta tana kuka, sai sum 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 ya fita. Ya je ya gama buƙatar sa, saboda watakila kafin ya gama buƙatar zai dawo. Wallahi ya dawo ya same ta tsaye tana wannan karatun tana ta zubar da hawaye. Abinda nake so mai sauraro ya je shine matan can ake da ake kaskantawa, ake kore, ake mai da su ba mutane ba, musulunci ya zo ya musu gata a gurin ibada, suka kai matsayin da suka kai wannan.
Matsayin gurin ibada, gurin ba da karatu, suka kai wannan matsayin da muka bara Aisha ta kai, suka kai matsayin da za su ba da wacce fatuwar da Fatima alaiha salam ta kai. Gurin kyauta da infaki suka kai wannan matsayin da Aisha ta kai wanda muke bayarwa, wanda Urwa ya ce ya san Aisha tana yin kyautar dirham har 70,000, ya ce amma fa duk da haka saboda duniya bata dame ta ba, ya san cewa tufafinta tsoho ne, in ya yage ma da kanta take ɗaukan zare da allura take ɗinkewa. Da yawan tabi'ai wanda ba su samu damar ganin manzon Allah ba, ita suke gani su kwashe karatu su tana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga musulunci kenan yau mata Gata, ya fito da haƙƙin su, sannan kuma ya ɗauki amana su ya danka a hannun maza.
gata.
Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai bar duniya yake gaya wa maza: "As-sala, as-sala wa mamalakat aymanukum." Na bar muku sallah, ku riƙe sallah, ku riƙe sallah, sannan ku riƙe amanar mata wanda mallakin su yake hannunku. Wannan tana cikin wasiyyar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mana. Abinda muke so mu je gare shi ne, matuƙar aka yi wasa da wannan wasicin, muka ƙyale amanar mata, muka ci amanar su, muka tagayyara su, muka zira musu ido, muka bar su da kansu ba tare da ba su wannan haƙƙin ba, da halin da yau muka tsinci kanmu a cikin rayuwa, babu wanda ijaza wa kansa illa mu. Daga cikin irin shawarwarin da musulunci ya ba mu na mu kula da mata, Malam Shehu, shine ya gaya mana cewa wa qarna fi buyutikunna. Su mata Allah ya raba aikin gida biyu. An baka kai namiji ka fita waje kai wahala, kai kodago, ka je ka nemo, su kuma suna zaune a gida 'ya'yan laushi. Allah ya ce su zamci zaman gida ka ba su, su kuma su kula da gida. Yau idan wannan amanar a garuruwan mu muka ci ta, ya zamto mun ban mata su ne za su fita su nema, mun ban mace ita ce za ta ci da gida, mun ban mace sai dai namiji mai ƙoƙari ma shine wanda zai ɗauki danyen abinci ya bata, ya ce ita ce za ta nemi abin da za ta ce fa ne. Mun bar mata sai dai mu sai musu kaya, su sai kayan, su biya kuɗin ɗinki, su sai kayan kwalliya. Mun ban mata da ƙananan buƙatun su irin na su auduga, irin su hoda, irin su mai, su ne za su yi fafutuka su je su nemo wa kansu yadda za su yi wannan. Wannan shine amanar farko da muka fara ci, wanda kuma duk sakamakon da ya biyo baya, wallahi tallahi mu ne muka caza shi, domin mu muka ci amanar su. Sannan daga cikin amanar da Allah ya mana wasici mu riƙe da mata shine Allah ya ce mana wa ashiru hunna bil ma'ruf. Duk sanda za mu musu mu'amala, mai musu mu'amala ta kyautatawa da tausasawa da jin kai da ƙauna. Yau idan muka zama tsakaninmu da matanmu sai barazana, tamkar zaki da akuya, tamkar kura da kirkici. Mu'amala muke musu ta faɗa, ta hauragiya. Ka ga namiji idan zai shigo gida mata suna tsoronsa, suna fargabarsa. Wannan ma amana ce wacce a yau mai sauraro ya san muna cinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Tirmidhi ya gaya mana cewa anna min akmalal mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan. Wanda ya fi cikar mu'minai imani shine wanda ya hada siffa guda biyu. Na farko, wanda ya fi kyautatawa gurin mu'amala, da kuma wanda ya fi tausasawa ga ahalin shi. Da haka wannan tausasawar da za mu yi wa iyalin mu shine, Malam Shehu, yau matan mu ya zama to su ne abokan hiran mu, su ne abokan shawaran mu, damuwar su damuwar mu ce. Ba mace tana zaune da cikin damuwa da tashin hankali ta haura shekara guda cikin kunci da tashin hankali, mijinta bai sani ba. Sai dai ta ɗauki matsalar ta ta je ta gaya wata makociyarta, ko ta hau social media ta rubuta, ko ta fita waje ta je ta karɓo wani tunanin da wani shawarar ta zo ta zartar. Sai ka ga wai namiji a san da lamari ya kwaɓe sannan zai dinga cewa ai shi bai sani ba. Ai kai ne ummul abaisin. Abinda aka ce shine ka kyakkyawan mu'amala da ita, ka zauna tare da ita,
yadda za ta iya gaya maka duk abin
da sai ka ga namiji hattin kawo yake na to ai shi ba shi da mata. Wannan halin da aka fito da shi na zaman gida saboda wannan larurar da muke ciki, akwai mazan da wallahi suna Katsina, matan suna Daura, suna cikin gidan, amma saboda babu kyakkyawar alaka ba sa iya tattauna da ita. Ita tana can ita da yara, shi yana gefe kuda da san ta zai an tayi zagi.
To fa.
Wannan cin amana ce wadda sakamakonta ba ƙaramin mummunan abu ba ne. Sannan ko matan mu a lokacin da suka yunkura za su fita unguwa ko ta lura da za ta sa su fita, nan ma Allah subhanahu wataala sai dai ba mu amana da mu ne za mu kula da ita. Shine inda ya ce wala tabarrajana tabarrujal jahiliyatul ula, kada su yi shiga wacce za ta nuna tsiraicin su, ta nuna siffar su kamar irin wacce jahiliyyar can ta farko suke. Domin a jahiliyyar can ta farko mace ana son ta fito da a ganta ne gaya, a ganta tsirara, sai yasa in za su yi dawafi su kewaye ɗakin Allah suke yin tsirara haihuwar su. To yanzu da addinin nan ya sai musu kima, ya sai musu daraja, sai aka ce su yi shiga ta kamala wacce za ta rufe jikinsu, wadda kuma kai namiji kai da kake da haƙƙin da zaka kula da wannan. Annabi ya ce rubba kasiyatan ariyatan fil akhirah. Da yawa daga cikin mata da suke sa sutura a nan gidan duniya take nuna jikinsu, ya ce a ranar kiyama haka zaka gansu tsirara, ana jin su za a kai su wutar jahannama. To kaga kenan kai namiji kai ne kake da wannan haƙƙi. Sai Allah ya ce yudnina alaihinna min jalabibihinna, idan za su fita su sa mayafin su ya rufe tun daga kan kansu Har zuwa ƙasar su. Kaga suturan ma sai da aka gaya maka wace irin kala ce. Nana Aisha cikin hadisin Abu Dawud, Allah ya yarda da ita, take cewa ba ta daɗe ba ta ga mata masu bin umarnin Allah ba irin matan Madina, domin lokacin da aka saukar da wannan ayar haka mazajen suka shiga gidaje suna karanta musu ita. Tace ana fitowa ku sallah haka matan suka fito sun rufe kansu, kai ka ce tsuntsaye ne suka dara a kansu, saboda yadda suka sa gwado ya rufo tun daga kansu zuwa ƙasa. To yau jibi irin shigar da matan mu suke, shigar banza. Ka jibi irin yadda yaran mu 'yan mata, kanne ko 'yan uwa suke yin shiga. Me isa? Saboda ba kai ne ka san, baka san hanyar da ta bata yi dinki ba.
Gaskiya ne wannan.
Baka san hanyar da ta samu kaya ba. Baka san hanyar da ta yi anko ba.
Baka damu da
Yau zaka ga yarinya duk bakin da ita ce sai ta yi anko kala ɗaya, kala uku. Babanta bai san yadda ta samu ba, yadda bata sani ba, mahaifiyarta bata sani, babu wanda isan hanyar da ta bi ta mallaki wannan kayan. Idan haka ne, wa yake da haƙƙin da zai gaya mata ga irin ɗinkin da za ta yi tunda bai sani ba? Zaka ga mutum ba zai wa matarsa ɗinki ba sai a shekara su ɗaya idan lokacin sallah ta yi. Da haka duk ɗinkin da za ta yi, tunda ba shi ne yake da haƙƙin da ya mata wannan ɗinkin ba, ta ya zai san cewa wace hanya ta bi ta samu wannan ɗinkin? Da Allah subhanahu wataala ya ce idan sun yi kayan ma wala yubdina zinata wannan illa ma zahara minha, kadda ma abin da ya bayyana daga jikinsu sai abin da ya fito, wanda Ibn Mas'ud ya ce a nan ana nufin fuska da tafukan hannaye. Idan kai Malam Shehu ba kai ne ka sai mata kayan nan ba, ba kai ne ka sai mata kayayyakin kwalle nan ba, ta ina kake da haƙƙin da zaka zura ido ka ce mata ta sa wannan?
Sai abin da kake so.
Ka ce ka ta sa wannan. Kaga wannan shine cin amana farko wanda ya zama shine tushen matsala. Yau idan matan nan sun fito a hanyar su ta zuwa unguwa ko taro, nan ma Allah bai bari ba sai dai dora mana haƙƙi cewa kullal mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Ka gaya wa mata, ka gaya musu su kiyaye gannansu kuma su kiyaye matucinsu. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci musamman a wannan zamanin. Idan kana jin labararraka na halayen da muka samu kanmu a ciki, musamman wannan lokacin na waya, wanda rayuwarmu da tunaninmu ya koma kan waya, da matanmu, kannanmu muka koma kan waya. A waya za mu samu tunani, a waya za mu samu mahanga, a waya za mu warware matsalarmu. To kaga a nan gun wannan ayar take da muhimmanci cewa su kiyaye gannansu. Da Allah ya magana gani sai kuma ya ce a kiyaye farji, domin mafi abubuwa ne wanda suke tafiya a tare. Ido shi yake gani, yake suranta wa zuciya, sannan farji ya gaskata ko ya karyata. Mace ba ta amsa sunanta na mace, Malam Shehu, a da da yanzu, a kowane lokaci da kowane irin zamani, sai macen da ta kiyaye mutuncinta ya kasance wani namiji bai taɓa taɓa ta ba da sunan jin daɗi, ko wata ƴar uwarta mace da sunan jin daɗi, sannan mace ta amsa wannan sunanta. Ka kalli Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Duk sanda Allah ya tashi ba ga misali da ita zai ce mana wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farja, da Maryam in gidan Imran wacce ta kiyaye matucinta. Da haka wannan shine tinkahonta da Allah subhanahu wataala yake buga misali da ita, domin shine cikar mace, shine ta cika a ce babu wanda ya taba taba ta da niyyar jin daɗi sai mijinta da aure ya halatta musu. Kallon labarin Sara binta Harun, matar Annabi Ibrahim alaihi salam. Suna tafiya da wannan mijin nata suka je gun wannan sarkin na Misra, ya tsare su, ya nemi ya fasikanci da ita, wanda ɗabi'ar su ce. Sara ta yi sallah raka'a biyu, ta ce Allahumma in kunta ta'lamu anni amantu bika, ta ce ya Allah, idan ka san cewa na yi imani da kai, wa bi rasulika, na yi kuma imani da manzanka Ibrahim alaihi salam, wa santu farji, kuma Allah na kiyaye matuci na a iya tsawon rayuwata, babu wanda ya taba keta ni, fala tusallit alayya hadha kafir, kada ka ba wannan kafirin dama a kaina. Bayan ta idar, wannan kafirin idan ya doso ta sai ya faɗi ya suma, sai dire haka har su huɗu, da ƙarshe ce a fitar da ita. Wato kaga tinkahon da Sara ta yi a wancan lokacin, Malam Shehu, shine idan Allah ka san na yi imani kuma na kiyaye matuci na. Ka ji mutum kahon da Maryam ta yi da matsayin da Maryam ta kai a musulunci saboda kiyaye matucinta. Yau wannan cin amanar da muka yi wa mata ya sa sun afka cikin wasu irin kurakurai da keta alfarma, wacce yau idan uba ya ji abin da ake shukawa a cikin gidansa, wallahi tallahi sanda zuciyarsa za ta buga ya faɗi mata bai sani ba. Yau ta kai mana cin amana shimfiɗan mazajen aure wanda maza ba su sani ba. Yau ta kai ba babba za ka ga mace 'yar shekara 50, mace 'yar shekara 60 ta faɗa cikin wasu irin miyagun ayyuka wanda mijin bai sani ba, 'ya'yanta ba su sani ba, saboda tsabagin irin wannan cin amanar da muka yi. Yau abin da Bahaushe yake cewa ana zaton wuta a makera, wai sai ka ganta a masaka. Wannan bazuwar ta harkar batsan nan ta mace ta nemi mace ta kai matsayin da ta samu cikin al'ummar mu ta zauna ta yi dirshan shan, ta fada cikin manyan mata, ta fada cikin matan aure, wanda yau iyaye maza ba su sani ba, saboda mun ci amanar mata mun basu da kansu. Yau yayye maza ba sa la'akari da wannan, saboda mun ci amanar mata mun basu da kansu. Malam Shu, idan mutum yana da hankali yau, Wasu abubuwan da suke buƙata, kaga tsagwaron kishi da rigima, wanda zaka ga mace ta zo tana rigima akan mace 'yar uwarta, ana kishi ana rigima saboda ƙaunar da take juna, sama da irin kishin da yau maza suke. Yau zaka ga kana da kanwa ko kana da 'yar uwa, amma duk saurayin da ya zo neman ta aure za ta bijire masa, za su ce ba ruwansa da ita. Amma kullum burinta shine ta tafi gidan ƙawa, ta tafi gidan ƙawa. Yau zaka ga namiji ya auri mace, amma tun da ya aure ta, mu a irin cibiyoyin mu ana kama da irin wannan rahoton, ba a da aiki sai rigima sai daru, ana aljanu ne ta waye da ita.
Rigingimu.
Ba zai ga tashin hankali ba sai ran da ta yi baƙuwa ƙawarta, to a ranar ba zai ga ƙauna da kwanciyar hankali. A yau ta kai, Malam Shehu, saboda lalacewa al'ummar mu, wannan harkar ta mace ta nemi mace ta kai baƙuwa za ta zo gidanka, babu dangin iya babu dangin baba, za ka ba su dama ko ka fita ka bar su, baka shakka baka tunanin komai saboda wannan cin amana. Yau ta kai ƴaƴan mu mata da kannan mu babban burin su shine a ce za a tafi gidan biki inda za a je a yi tarayya domin aikata irin wannan badala. Duk ka san me yake ja mana wannan? Wannan cin amanar da muka yi da sha'anin mata, muka zira musu ido. Sannan kuma al'ummar mu ba ta kallon keɓewa da yake tsakanin mace da mace a wani abu, ba ta ɗaukan wannan. Amma ko ba mu la'akari da yadda ƴaƴan mu mata suke ɗaukan tsatsauran mataki akan wayoyinsu, saboda a wannan wayar za a koya musu yadda za su yi baɗalar su, a wannan wayar za a sada su da wanda suke ganin sun musu nisa.
Ba ruwan iyaye.
Duk iyaye babu ruwansu. Za ka ga yarinya ba ta da aiki sai mu'amala da wayar nan.
Wani ma alfahari yake yi ya je siyo musu da kansa ya kawo musu.
To sannan yara su kulle kansu, su killace kansu, suna ta amfani da wannan wayoyin da turo hotuna na batsa da tashin hankali masu firgita sha'awa. Duk wayannan hankalinmu baya kai saboda mun yi wasarere da mata. Zaka ɗauki abu mai tsada ka sai wa yarka ko matarka, kaga ta ɗauka ta ba wata mace, ko ka dawo ka tara ta ɗauki sarƙar ta ta kyautar ta ga wata mace, ko ka dawo ka ga wata kyauta tana cewa wata mace ta baka. Baka tunani, baka bincike, baka tunanin menene ya jawo irin wannan. Yau ka ga wai mace tana rawar jiki saboda ta ga wata mace tana siffanta ta, tana faɗan siffofinta, tana jin daɗin mu'amala da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me za mu gaya wa Allah? Wannan cin amana kaɗai da irin wa'annan abubuwan da muka ba su dama, wannan zunubin yake samun damar gurban zama a irin garuruwan mu kaɗai sun isa sa Allah ya fushi da mu.
Wato malam, akwai wata al'ada ma da na ga yanzu ta ma yi ƙarfi a cikin matattaki, musamman a unguwanni. Za ka ga malam, zai yi wuya ka ga irin unguwanni, musamman ma irin unguwanninmu na gargajiya, sai ka ga an samu wani gida wanda kamar ya zama hedikwata. Duk macen da ta ɗan gama aiki sai ta zari mayafinta sai ta tafi wannan gida, sai a je a zauna a tara daba, sai ka ji fitintunu suna tashi. Wani lokacin ma a ƙofar gida, yadda ka san maza, haka za ka ga matan sukan taru a zo a zauna a yi ta shewa da sauransu. In ma akwai ɗaki wanda ƙofarsa take kallon waje, haka za ka ga dai matan nan sun zauna babu ruwansu, kuma ka dinga mamakin ina ma mazajen suke, shin sun san da wannan ko ba su sani ba?
Wannan duk yana cikin cin amanar da muka ɗora wa kanmu. Ta kai a irin wannan guraren za su zauna mata suna shirar batsa, suna kallon hotunan batsa. A irin wannan guraren wacce da take da wata mummunar ɗabi'a za ta yi ƙoƙari ta koya waccan matar, ta koya waccan matar, saboda wasu daga cikin mazajenmu ba sa kula da haƙƙin matarsa sai san da shi buƙatarsa ta kawo shi. Da haka baya kula da buƙatar ɗan adantaka ta ita wannan macen. Da haka irin wa'yancan majalisan da ake shira, a nan ne za a gaya mata cewa ai mace ma tana iya biya maki buƙata, ai kina iya kawo wani cikin ɗakin ki. Da haka irin wannan abubuwan wanda wasu ba za ma su faɗa a rediyo ba, wallahi tallahi idan muka fito da su aka faɗe su yau, zuciyarka za ta iya bugawa. Yau da za ka zuba ido akan irin wannan mu'amalar cikin gidanka, wallahi tallahi abubuwan da za su bayyana za su iya nuna cewa ka fahimci cewa wannan amanar da muka ci ta mata yau ta jefa rayuwar iyalinmu cikin wata tsaka mai wuya wacce wallahi ba mu da mafita illa kuma zuwa ga Allah. Yau fa na gaya maka, hatta kai mace za ta kirkire tafiya ta ƙarya wacce babu ita, ta tafi ta yi kwana 2, ta yi kwana 3 a gidan mace, ba dangin iya ba dangin baba, kawai sun haɗu ne ta social media. Ina kamar hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Ibn Umar da Abu Huraira, wanda manzon Allah yake faɗa mana cikin hadisin Bukhari da Muslim cewa bai halatta mace ta yi tafiya ba da ta wuce tafiya ta balaguro face sai da haƙi, sai da muharramanta. Duk mun yi watsi da wannan. Yau ta kai kanwaka ko yakka za ta tashi ta tafi ta je gurin wata kawa wacce bata santa ba a social media, kawai suka haɗu dan kawai a je a yi badala. Yau ta kai za a yi ƙaryar biki, za a yi ƙaryar suna, za a yi ƙaryar mutuwa, za a yi ƙaryar waye domin a haɗu. Me muke so al'ummar mu ta zama? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu amanan nan ta mata, kuma ya ja mana kunne. Malam Shehu ya ce ma taraktu min ba'di fitnatin adarru ala rijal minan nisa.
Ya ce gashi zan tafi in bar duniya, amma fa ban bar wani abu a baya na ba da yake fitina wacce za ta cutar da maza sama da mata. Me yasa? Saboda yadda suke da sauƙin hali da sauƙin sauya ra'ayi, yanzu yanzu zaka ja su. Sai sa Annabi ya sa sharadi, ya ce duk mutumin da ya haifi 'ya'ya mata guda biyu, ya kula da tarbiyyarsu, ya aurar da su, to za su zama masa garkuwa daga shiga wutar jahannama. Me yasa? Saboda wahalar da take cikin gurin renansu da tarbiyyarsu da kula da haƙƙinsu. Amma yanzu mun yi watsi da bayan Allah nan, mun ci amanar su, mun ƙyale su a hannun wayoyin nan na zamani, wanda yau a ce macen Bahaushe yan shekara 60, shekara 50, wata mai tarin iyali, ta kai matsayin da za ta yi baɗala, za ta iya fita ta je wani guri, za ta iya gayyato wani sa'an ɗanta ya zo gida. Ta kai yau mace za ta iya zuwa ta yi alfa mace wai ta kalli wata mace ta yi sha'awar ta ko ta biya buƙata da ita, saboda masifin da muke gani a fina-finan Turawa. Mu kaga a nan gun wayoyi ba su zamto mana alkhairi ba. Manzo Allah ya ce mana fattaqud dunya wattaqun nisa fa inna awwal fitnatin bani Isra'il kanat fin nisa. Yace wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron mata, domin farkon fita da Banu Isra'ila ta zo mana ne, ta zo musu ne ta hanyar mata. Da haka yau abin da wannan shirin yake fara magana a kansa shine mu ji tsoron Allah, mu kula da wannan amanar ta mata.
Wala Allah shirin zai zama izina ga su mazaje, in ma kana sakaci baka binciken halin da gidanka yake ciki da irin sakacin da ake samu.
To maganar gaskiya, Malam Shehu, abin da yake bayyana a yanzu, kaga wannan harkar ta mace ta nemi mace, kaga wannan harkar ta cin amanar aure.
Kuma watakila duk yana faruwa ne sakamakon ka bar kowace irin mace ta shiga gidanka ba tare da ka kula ba.
Matan ma kai yadda muka mai da su gugayya sa, baka san cin macenka ba, baka san shanta ba, baka san kwalliyarta ba, baka san adanta ba, baka san fitar ta unguwa ba, baka san wace ce kawarta ba, baka san wace ce damuwarta ba, baka san halin da take ciki ba. Kawai kai buƙatar ka da ita shine a san da kake buƙatar ta ta dan adam, ka biya buƙata da ita, ka tafi ka barta. Da haka ta tafi tana nema wa kanta mafita, waya tana mata jagoranci. Matan mu suna afkawa cikin masifa wacce wallahi wani yau a yau idan ya ji abin da yake faruwa, ina mai tabbatar maka jininsa daga yau zai hau. Kai ba jini ba, ruwansa ma sai ya hau.
To fa.
Wallahi ciwon zuciyarka a yau zai maka. To mu gane, mu karatun ta nutsu, mu dawo mu ɗauki wannan amanar da Allah subhanahu wata'ala ya bamu. Wada mun Allah ya gaya mana wa yuridu alladhina yattabi'una shawata an tamilu mailan azima cikin Nisa'i. Kullum mutanen da suke karkatattu, suke batattu, burinsu shine a fito da wata, burinsu shine mu karkata zuwa karkatar da za ta halakar da mu. Wannan na ga shine mabudin shirin namu a yau. Sai mu karanta sakonnin masu sauraro.
To, akwai saƙonni waɗanda suke da jibi da batutuwan da aka tattauna a wancan lokaci. Wato an tattauna batutuwa da suka shafi batun almajirai, wanda daga cikin waɗanda suka turo mana da tambaya sai wani yake cewa, duk da dai bai rubuto sunansa ba, ya to sai ku yi ƙoƙari ku 'yan jarida ku riƙa daurewa kuna kau da ƙiyayya. Idan kuka faɗi matsalar mu mu almajirai sau 1000, to kuma idan muka faɗi matsalar talakawa sau 1000, to sai kuma mu rintsa ido mu faɗi alkhairi ɗaya a kansu su talakawan.
To wannan masu sauraro ne za su yi mana adalci.
Lalle.
Wannan teburin a haka yake ko ba haka yake ba?
Wannan ya ce, assalamu alaikum, wannan yana daga cikin abin da yake kawo mana ci baya arewa. Mafi yawan rayuwa almajirai rayuwarsu manufar ta kaɗan ce a wannan zamani, saboda idan aka ce sata, 'yan daba da kashi a kango, wulaƙanci kala-kala. Iyaye ku duba amanar da Allah ya baku, malaman nasu suna neman kuɗi da su ne kawai saboda a birni su ne su nemo musu kuɗi, a ƙauye su yi musu noma. To iyaye ku duba, kowa dai yana son rayuwa mai manufa, me kake yi, me za ka zama, don yanzu ba batun zaman tsammani a wannan zamani. Allah ya ganar da mu, Allah ya ƙara muku ilimi da zaƙulo shirye-shirye masu amfani. Arewa Rediyo, daga Haruna Tunga, layin Balaraba Sile.
Muna godiya. Haka Malam Ɗanladi Baban Mai Masa shi ma ya aiko mana da saƙo, yake cewa to su fa gwamnati ta san cewa menene kifi na ganin ka mai jakkuma. Da haka duk abubuwan da ake faɗi na za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ba su gani a ƙasa ba. Babu wani abu da gwamnati ta ce za ta yi wanda da hakikanin gaskiya ya zo ga hannun talakawa har zuwa yanzu. In kuma akwai, suna so a fito a nuna. Kaga wannan watakila yana magana ne akan abin da Sadiya take ta cewa za ta yi na ciyar da almajirai, na ba da tallafin 20,000 na waye da sauransu.
Wanda talakawa suna ta korafi akan irin wayan.
Na'am. Akwai kuma wanda ya ce shi ya haɗu da wani yaro almajiri ɗan ƙarami, ya ce kai me yasa aka kawo ka bara, ga ka wanki ma ba za ka iya wa kanka ba. Sai yaron ya ce wai babansa ne zai ƙara aure, to kuma ɗakin da suke kwana a nan yake so ya saka matar, shi yasa ya ga ba mafita sai dai turo su almajirta.
Ai fatan da nake, ita Arewa Rediyo ana jin tare a cikin karkara ko? Su kaga mutanenmu na karkara su fa gane cewa yanzu zamani ya sauya. Wannan kadai amanar da Allah ya ba su ta ƴaƴa, aka ci amanar ta, aka zo ake tozarta ƴaƴansu a binni. Ka gane, ƴaƴansu ne kashi a kango, ƴaƴansu ne kaza, ƴaƴansu ne kaza. Ya kamata su ji tsoron Allah, su killace ƴaƴansu guri guda, su nema wa ƴaƴansu ke rayuwa mai kyau wacce Allah zai musu tambaya akai, tunda kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allah zai tutsa su gaba ya tambaye su akan ya suka gudanar da wannan amanar da Allah ya ba su. Manzon Allah ya ce ya ishi mumini zunubi a ce ya ci amanar wanda nauyinsa yake kansa. Ya ishe ka zunubi ran kiyama a ce yau matarka ko ɗanka ka ci amanarsa. Naka lalle iyayenmu na karkara ya kamata su gane cewa rayuwar nan fa da 'ya'ya suke fuskanta fa abin ni fa ta garari ce, ta tashin hankali ce. Su ma ya kamata su yi wani abu. In har ɗanka ne da kake ji da shi, ɗanka Malam Shehu da ka haifa, a wannan zamanin na corona, ai ba ma sai wani ya tirsasa ya ɗauko maka shi ya kawo maka shi ba.
To Gaskiya ne.
Ya kamata da kanka killace shi a gaban ka. Ya kamata da kanka ɗafa ka gane ɗafa. To ina ganin Malam Shehu, kafin mu ci gaba da karantawa, wayannan abubuwan da muka kawo muna bawa magidanta da yayye su sanya ido akan wayannan abubuwan da za mu ɗan lissafa na rayuwar ƴan uwanmu mata, domin alal aƙalla mu taka barki na wasu abubuwa da suke faruwa wanda na gaya maka ba za su faɗi ba ne, ba na rediyo ba ne, amma a cibiyoyinmu na ba da shawarwari da waye da muke karɓar irin wa'annan abubuwan, muna da misalai wanda ba za su faɗi a rediyo ba. Shawarar farko da muke bayarwa shine a sanya ido ƙwarai da gaske a gurin cuɗanyar mata da maza. Wani namiji da yake yawan shiga gurin iyalinka, yaro ne, babba ne, matashi ne, a unguwa yake, a sanya ido ƙwarai da gaske. Wanda tuntun hadisin Bukhari da Muslim, annabi ya ce mana iyyakum wadkhul ala nisa. Ina jan kunne, ina muku gargaɗi a yawan shiga wuraren mata da shiga gun mata. Har bai suka tambaye shi, to manzon Allah, me kake gani akan alham, kanin miji? Yace alhamba almaut. Yace kanin miji ai wannan shine bala'in ma. To kaga kenan idan kanin miji wanda yake da alaka da miji manzon Allah zai gargaɗi a kansa, yanzu me yasa za mu bar gidajen mu wasarere? Kowane namiji zai iya shiga ya mu'amala da matarka, zai iya kulla mu'amala da ita, zai iya karɓar lambar wayarta, zai iya WhatsApp da ita, zai iya raka ta unguwa, zai iya kai ta unguwa. Kowace mace za ta iya zuwa gidanka, baka san ta ba, baka san daga inda ta zo ba, ta zo ta yi mu'amala da matarka, matarka ta tafi gurinta, ba ka da dalilin da
Wasu malam, masifan ma da ta fito yanzu, da yawa daga cikin matan ma sai su fake da tallan magani ko wani abu makamancin haka. Ƙarshe sai kaga suna kawo matan kayan shaye-shaye, ana ƙulla wasu abubuwa.
To duk wannan ba sakacin mazan ba ne?
Abin nan.
Wanda abin da yake faruwa a gidanka, an shi arjal qawwamun ala nisa, gidan nan fa kai ne mas'ul, kai ne kake jagorancin sa, amma duk abin da yake faruwa a gidanka baka san da shi ba.
Kuma wato malam, yanzu lamarin ya kai wani intaha. Yanzu idan aka ce maka mutum ya gina gida a unguwa, watakila yana baƙo ya da cikin unguwa, to za ka ga cewa a yayin da ya dawo ɗin nan, za ka ga mata suna ta ƙoƙarin tururuwar shigowa, sai sun ƙulla alaƙa da matarsa.
Da ta kirki da ta banza. Da ta kirki da ta banza.
Sannan kuma wani abu guda ɗaya, idan ka zamanto miji mai kiyayewa wanda ba ka bari a shiga gidanka, sai ga hatta ita kanta matar ana gaba da ita, ana maganar cewa ba ta son jama'a, wanda kusan sai ka ga kaman wasu gungu ne na mata a dukkanin unguwanni.
Ai, za a zage ka. Za a zage ka. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
In baka shiga cikin wannan ƙungiyar ba, to kawai za a ware ka ne a dinga ganin kai ba ka son
Ai balagaggiyar daman balagaggiyar adawa ce tsakanin mutumin kirki da mutanen banza. Inda ka zo karke ƙoƙarin aikata wani abin kirki, to shi ko mutumin banza zai kulla adawa da kai, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka san dalili ko baka san dalili ba. Da haka irin wannan matan da suka gina kansu akan wannan rayuwar, duk macen da suka gani ba kuwa za su yi ƙoƙarin ta shigo cikin su, in kuma ta kira ta zama abokiyar adawa. Akwai fa na kirkin wanda mu'amala ce ta makaranta, mu'amala ce ta karatun addini, mu'amala ce ta kaza, amma wannan bala'in ya shigo cikin al'ummar mu kuma ya samu gindin zama. Sai yasa muke gaya mazaje su ji tsoron Allah, su riƙe amana, kuma su kula da mu'amalar da take gidajensu. Sannan malam Shehu, harkar nan ta gaisuwa da ake yi, mu al'adar mu ta Bahaushe ɗaya ake gaisawa tsakanin namiji da mace. Mun san magana mace ta miƙa namiji hannu ko namiji miƙa mace hannu?
Ina.
Nana Aisha ta ce mana wa ma massat yadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadda imra'atin la yamliku. Annabi sallallahu alaihi wasallam hannunsa bai taba hannun wata mace wacce bai mallake ta ba.
Ka gane? Hatta mace da mace, Malam Shehu, da aka fito da gaisuwar mace, in za ta gaisa da wata mace sai ta rungume ta, sai ta kwakume ta, wata sai ta yi kissing ɗinta. Wannan ba al'adar mu bace, ba addinin mu ba ne, ban san da wannan ba. Lallai ya kamata mazaje da yan uwa su zara ido. Duk wacce suka ga yan uwarsa tana irin wannan gaisuwar da wata ta kwakume ta, mace ba za ta iya zama kusa da wata mace ba sai ta kwanta, sai ta dora mata hannu aka, sai ta dora hannu a ƙirjinta, sai ta taba ina. Wannan ba al'adar mu bace, ba al'adar mu bace. Sannan tufafi da yaran mu suke sawa da wanda matan mu suke sawa su fita unguwa da shi, na zahiri ma kenan wanda muke gani, wallahi tallahi dole ne mu sa ido a kansa. Annabi cikin hadisin Muslim ya ce mana sunfani min ahlin nan lam arahuma, ya ce akwai siffa na mata yan wata wanda ni dai a iya rayuwa ta ban taba ganin su ba. Yace akwai mace wacce zaka ga ta sa tufafi, gashi a zahiri tufafi ne, amma kuma al'aurar ta a bayyane take. To kaga dole ne iyaye su iya bakin ƙoƙarin su gurin ku an fasa kuma alaikum nara, ku tseratar da kanku da iyalinku daga shiga wuta wurin sa irin wannan suturorin. Kadda ka bari kanwarka ko yakka, ka fahimta? Saboda an mai da iyayenmu dattijai da suka kwana biyu yan aiki. Ballan ma ake shirya wani lokacin yarinya za ta ci, za ta bar wayar ta daidai ƙarfe 3, ki kira ni 3 tana yi za ta tashi. In an bugo wayar sai baba ta daga, a ina wance gashi kaza, ta ce to a gaya mata. Da haka da ta dawo, a da ban gaya maki ba zan tafi kaza. Wannan matan su yaran mu na zamani ce to ai yar aiki, ai baba ta yar aiki ki, da haka ga yadda zaki isan min da sako, sai ta fita. Ka fahimce ni? Sannan matan mu yau idan za su tafi unguwa, Malam Shehu, ba maganar ma tambaya. A da ni ake neman izini. A'a, sai ta je wani lokacin taimako ko bayan ta dawo ta ce na fa leƙa gida kaza. Mai imani ita ce wacce za ta tambaye ka, za ta je unguwa gida ɗaya, ta je gida 10, in ka dawo ta ringa baka labari, ai ko na ji an yi kaza a gidan suwali, na ji an yi kaza. Kaga labari take baka, ba izini take tambayar ka ba.
Lokacin ma da za a tambaya, da yawa daga ciki zaka ga kamar labari ake baka, Izini ake.
Labari ake baka. Shi ko gogon naka kawai ya zauna.
Da lokaci an gama komai tukunna, sannan sai a ce maka za ni gidan.
To mulkin ka ne fa, haƙƙin ka ne fa ka kula da wannan baiwar Allah fa. Idan tabbata ko kuma tunanin ta ya je ta shiga wani sabga daban. Yau muna kuka matan mu sun shiga shaye-shaye, hatta matan aure. Yau muna kuka matan mu sun shiga wannan mu'amalar ta mace ta neman mace, sun shiga cikin sa. Yau muna kuka ana cin zarafi na cin amanar aure, mace za ta gayyato wani namiji tana kazamar mu'amala da shi, za ta fita waje, muna kuka da irin wannan matsalar. Idan ba mu gyara irin wannan matsalar ba, wallahi tallahi muna yaudara kanmu ne. Da wannan abin da zaka ga mace tana gidan mijinta fa tana zaune tana wari tana ɗoyi, amma kuma in za ta fita waje ta gumbaɗa turare. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tun hadisin Abu Musa al-Ash'ari cewa duk macen da ta gumbaɗa turare dan maza su ji, to wallahi za a rubuta ta a cikin mazinata, ran kiyama za ta tashi ne a cikin mazinata. Wannan ba damuwar mu bace, ka gane? Sannan ga wasu irin ado da wasu kwalliya wacce zaka gani kai ne ya kamata ka fara sa alama tambaya, me dalilin da yasa ake wannan? Misali harkar nan ta tara farci. An tambaye Shekul Usaimin, Allah ya masa rahama, cewa menene hukuncin tara farci? Yace wannan ba al'ada bace ta musulunci, domin cikin sunan al-fitra wanda ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim wanda da annaba suka yi, daga ciki akwai yanke farci. Amma yau ta kai ƴaƴan ma za su tara farci, kai hatta kai za su zo suna kwalliya da ado da wannan tara farcin, wanda duk ɗabi'a ce ta mu'amalar banza. Ka gane? Ta kai da wani sauyi da za ka ringa gani matarka ko ƴarka ko ƙanwarka tana yi, misali fata, wannan harkar ta balitin, kaga yarinya ta canja daga ba ɗaya da yadda take, ko huda wani ɓangare na hanci, ka gane? Ko kaga kafarsu suna sa sarƙa ko suna sa zobe a kafarsu, ka gane? Ko kaga mace tana kwanciya tana yawan bacci wanda ya saba wa al'ada, ko kaga mace tana zama tana yin shiru ba tare da tana son kula kowa ba, ko kaga mace tana rayuwa cikin kunci da damuwa, ko kaga ta zama mai yawan sauran fushi, ko wacce zaka ga ita kadai ta zauna tana babbaka dariya kamar mahaukaciya, ko kaga ta sanja abokan mu'amala, ko kaga tana yawan son komai nata ya zama sirri, mu'amalar ta sirri, wayar ta sirri, kawar ta sirri, ba ta son wani ya sani. Duk wannan alama ce ta cewa in ma ta faɗa kan cikin wayancan masu shaye-shayen, ko kuma ta shiga wancan mu'amalar ta ta mace ta nemi mace, wanda mu hankalinmu baya kai, ba ma kula da irin wayannan canje-canjen da yaran mu suke ciki. Kuma annabi ya gaya mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Wannan haka yake.
To wallahi tallahi irin wannan sakacin da muka yi ba wani abu ne ya jaza mana corona ba, yau ta zo ta lalata mana tattalin arzikin mu, ta canja mana rayuwar mu, illa irin wannan cin amanar da muke yi. Mun bar jaki ne muna dukan tanki, mun yi watsi da amanar da Allah ya dora mana, mun tattara sha'anin mata mun yi watsi da shi. Wannan shine kiran da wannan zauren yake a ciki, kuma akan wannan muke so mu karɓi saƙonni, sannan kuma za mu ba da lambar WhatsApp saboda mutanen da suke magana WhatsApp. Amma mun ce kawai sako ne musamman akan abin da muke tattaunawa.
Yanzu wani nan haƙorafi yake mun wai in an kira lambar mu ba ta samu.
To waye ce kira Wanda
Kowa yake gaya masa kira ake. Wanda yake muka gane mutane ma suna karya ka'ida muke kashe wayar.
To.
In muka zo fitar da shiri shi kenan sai mu kunna. Sako ya shigo mu karanta.
To shine magana. Muna maganar akan a turo mana sako ne, ba haka muka ce a kira ba. Haka mai WhatsApp, za ka yi mana magana ne ta WhatsApp, mu baka amsa, ko kuma kai mana wani ƙarin haske, ko ka gaya mana wani abu wanda watakila hankalin mai bai je ba. Na gaya maka wani ya je cibiya ta Hajiya Babba ta Ja'in, yana neman lalle lalle dole ne sai ya zo an yi magana. Ce masa to ai ba sako muke turawa ba, ka faɗa mana ra'ayinka. Sai mu tura.
Ka turo sako ka faɗa. Babu maganar sai ka zo ka haɗu da mutum baka da baka.
Idan WhatsApp ɗin ne, zaka iya turo mana a 07038617272. In ka turo mana wannan saƙon, kai mana magana ta WhatsApp, ba kira maka ce kai ba, insha Allahu za mu saurare ka, za kuma mu karanto abubuwan da ka turo mana. Mu ƙara karanta saƙon nan kafin kuma mu waiwayi corona.
To malam, daga cikin saƙonni akwai masu fatan alheri da yawa. To kuma ka san saboda yanayi na shi kansa shirin, sai masu saurare su dai yi mana afuwa kasancewar rashin karanta waɗancan saƙonni. To daga Abba Rijiyar Lemo ce, Allah ya sa a gama lafiya. Wallahi tsarin da gwamnatin Najeriya take bi wajen yaƙi da corona shine yasa mu talaka muke nuna ba mu yarda da COVID-19 ɗin ba. To amma mun san gaskiya ne, kawai muna yi ne saboda ba sa kyauta mana. Muna yi ne saboda ba sa kyauta mana, saboda haka muna cikin kunci mai tsanani kuma ba a rarrashin mu a aikace, sai dai alkawarin da ba a cikawa. Ni yanzu ma tuni na daina tsoron mutuwa saboda kuncin rayuwar da muke ciki. To ina ga ko dan bai ganta ba ne.
Allah ya bashi haƙuri, Allah ya bashi haƙuri. Mu sai bararrashe shi daga nan. Sai bararrashe shi daga nan. Allah ya baka haƙuri.
To ya ce shi dai ba su da kyautar, ba su da tabbas sai kyautar zaton rahama. Allah ya kama na ƙarshen wannan masifu da
Amin. Kaga yayi ai yayi komai matan da ya koma ga Allah.
Yawwa. Shi kuma wannan ya ce, a salam, gaskiya ya kamata kowa ya ɗauki nauyin 'ya'yansa, ba su ɗora wasu nauyin 'ya'yansu ba. Na taɓa tambayar wani ɗan ƙaramin yaro me yasa aka kawo shi bara, sai to kaga shi ma ga wani
Ga wani ya ƙara zuwa da wannan ra'ayin.
Sai yake cewa ai wai abincinsu ne ya ƙare, kuma sun yi noma an siyar, shi yasa aka turo su bara su zo su nemi abinci. To kaga ba karatu ma kenan aka turo su ba.
Neman abinci suka zo yi.
To.
Mu dan taɓa koronar kafin mu koma ga masu sauraron.
Na'am.
Malam Shehu, na farko yau za mu fara da godiya ga Allah. Domin kaga a lissafin da ya fito jiya shine jihar Kano ba a samu case ko na mutum ɗaya da yake ɗauke da wannan annoba ba.
Ƙwarai da gaske.
Wannan abun godiya ga Allah ne, kuma wannan abin a jinjina wa mutane ne daga kiran da muke ta yi na cewa a riƙe Qur'ani, a riƙe istighfari, a riƙe Qur'ani, a riƙe istighfari.
Ƙwarai da gaske.
Kuma su ma shugabanni da suke wannan aikin ba dare ba rana, wallahi dole ka jinjina musu a nan gwan. Kamar yadda ake zama ake fito da kurakuransu, nan ma dole ka jinjina musu, domin aikace aikacen da gwamnati take
Abin da ya kamata kenan mu dinga kalla, in mun kalli can mu kalli can.
Aikace aikacen da gwamnatin Kano take yi da kuma wannan kwamitin da fada shugaban kasa ta turo, lallai ana ganin tasirinsa. In ka kula, hatta yawan mace-macen da ake samu a kwanakin baya ya yi ƙasa. Ka gane, hatta magana gwajin nan da ake samu, abubuwan nan zamu iya cewa tabarakallah, fatan da muke a ci gaba a haka. Kuma idan aka tafi a haka, muna tunanin a kwana a tashi wata rana wannan dokan ma gabaki ɗaya za a zo a janye ta, mutane su fito su yi walwala kamar yadda suke ta nema. Ina fatan ka gane. Kawai su dai mutane abin da muke kira gare su shine su iya bakin ƙoƙarin su gurin bin waɗannan dokokin, na ƙoƙarin sa wannan takunkumin, Malam Shehu, na fuska, da ƙoƙarin ba da tazaran nan. Tun a shirin mu na farko, na biyu, mun faɗi cewa duk wayannan abubuwan addini ne. Kuma in banda abinka, yau mutum ne zai zo ya maka, wani ya ce min wai shi baya so ya sa wannan takunkumin saboda wai ana tsokanarsa, ana ya zama kura ko ya zama kaza. Na ce to ai duk mutumin da zai maka surutun ka sa takunkumi, sai kai masa surutun me yasa yake sa net in zai kwanta bacci. Kamar yadda wanda zai bacci yake sa net dan ya gudu daga kan soro ya cije shi ya sa mai virus, haka kai ma kake sa takunkumi a fuska. Ka fahimta? Duk sababi kuke riƙo. Kamar yadda mutumin da zai shiga mota ya sa belt, shi ma sababi yake riko. Da haka da mai kwana a net, da mai sa mask a fuskarsa, da mai sa belt a motarsa, to hukuncinsa ɗaya. Da haka
Amma da wanda zai dan je dan haka haka ya je ya karɓi paracetamol ya sha.
Duk magana ce ta kuna ɗaukar Kuna ɗaukar mataki.
Matakai ne na kariya.
Sannan kuma gwamnatin tarayya ta ba wa ta saki allocation na wannan watan kenan. Ta ba wa ya sunansu, ta yi rabon Kuɗi da take rabo na jihohi. Mun ga an raba kusan akalla miliyan 606 da miliyan 900 wanda aka raba wa jihohi da gwamnatin tarayya. Da me yasa muka kawo wannan labarin a nan gun shine saboda mai kira da ragowar gwamnatoci. Mun ga gwamna Zulum ya biya, ya ba da umarnin a biya albashi. To lallai muna kira da ragowar gwamnoni ma su ma su yi ƙoƙari su ga sun biya ma'aikata albashi, tunda lallai dai kuɗi sun shigo hannu, a biya su albashinsu su samu su hidimar sallah. Sannan kuma wannan kuncin da ake ciki na rayuwa Yawwa, wannan kunci da ake ciki na rayuwa a samu ya kasa.
cikin kwanakin nan ba.
Sannan Malam Shehu, irin hanyar da jihar Bauchi take ɗauka na maganin corona shi ma abu ne mai kyau wanda ragowar jihohi za su iya ɗauka. Misali, ita tana iya bakin ƙoƙarinta ne gurin gane guraren da wannan ciwon yake.
Ita?
Ita jihar Bauchi. Idan an samu wannan ciwon a Azare, to za a je iya Azare ne sai a sa mata lockdown. Ragowar kuma sai su fito su ci gaba da harkokinsu. Da haka za su ba da sanarwa: an samu kaza a Toro, an samu mutum kaza a Azare, an samu mutum kaza a Katagum, an samu mutum kaza a Tafawa Balewa. Ka gane? Da haka suna fitar da adadin ne da kuma location ɗin da inda ciwon yake. Da haka inda aka ga akwai buƙatar a sa lockdown, sai a je iya wannan gun sai a kulle shi.
Sai a kulle.
Yawwa. To yadda mutane suke ta kukan nan na matsar rayuwa da kuma yadda mutane ana ta taimakon nan suna tunanin baya zuwa hannunsu, idan da yiwuwa muna ba gwamnati shawarar cewa ta yi tunanin sassauta dokar da kwatanta irin wannan tsarin na Bauchi State, wanda muna ganin abu ne mai kyau wanda za a aiki da shi. Sannan kuma tun a wancan zaman mun faɗi yadda wasu jihohi suke ta ƙoƙarin ɗauke wannan dokar gabaki ɗaya, da yadda wasu ƙasashe su ma suke ƙoƙarin ɗaukewa. Mun ga wasu masu gasar ƙwallon ƙafa ma sun koma, wasu masu harkar masallaci an koma sallah, wasu sun koma coci, wasu garuruwan ma har zanga-zanga suke na a sake su. Mun ga Guinea Bissau, mun ga yadda California a America da sauransu. To mun ga abin da ya faru ma a Michigan. Da haka muna ba wa gwamnati shawara shine, shi talaka kai ne kake faɗan yadda zai ba, shine kake jira ya faɗi yadda za ka yi ba. Da haka gwamnati ta fito da tsare-tsare ta hanyar da za ta tausasa wa talaka, sannan kuma ya zama to ita ce ta ja gaba aka bi ta. Kada mu kai matsayin da wai shi talaka shine zai zo ya gaya wa gwamnati cewa ga yadda zai, kuma gwamnati dole ta tarsasa ta bi shi. Ina ba ta ka gane. Daga sanda aka yi haka, to sai wuce waƙar ta ɗan ƙwairo ta zo, talaka bai san talaka ne ba.
Gaskiya.
Ka banci me nake nufi?
wani Lokacin talaka bai san talaka ne.
Yawa, kamar da ɗan ƙwairo yake faɗi. To kamar ragowar jihohi, kaga talaka ne suke matsin lamba da zuwa da wasu rayuka, sai gwamnonin su bi su. To lallai muna kiran gwamnonin da ba su ɗauki irin wannan matakan ba su yi taka tsantsan, kuma su duba su ga menene wanda idan an yi shi, yadda shawarwarin masana za su faɗi cewa wannan abin ba zai haifar da cutarwa ba ko ba zai jawo asarar rayuka ba, gwamnati ta yi. Mu yan bi ne, da izinin Allah mun san cewa wannan abin lokaci ne da shi. Kuma kamar yadda na gaya maka, shugaban gwamnatin tarayya ita karan kanta a ranar 15 ga wannan watan na biyar ta fitar da sanarwar cewa amfani da wannan mask ɗin ya zamto wajibi, ya zamto jazaman. Kaga a ƙasa ya zama dole, a Kano ya zama dole. Da haka lallai mutanen mu mai ƙoƙarin kwatanta bin doka. Gwamnati ta samar da miliyan 1, ƙananan hukumi suna ta bi suna raba loko loko. Talaka mu ma mu sai namu, teloli mun ba su shawarar su ɗanka, mu fara kwatantawa. Kwatanta wannan abin shine abin da zai ƙara tabbatar maka da wancan abin da muke faɗi na cewa da izinin Allah mutanen Kano a shirye suke su bi doka, kuma gwamnati za ta ga wannan daga ƙarshe za ta sake mu. Sannan irin wancan hasashe da ya sunan su Majalisar Ɗinkin Duniya suke na cewa misali mutum miliyan 250 za su kamu da corona a Afirka, mutum miliyan kaza za su mutu, za ka ga duk wannan abin Allah ya hana shi tasiri.
Akwai wani ƙanina da muke tattauna da shi a yanzu haka, yana can a Dubai. Sai nake tambayarsa cewa ya maganar yanayi a can, ya ce to kowa dai ya fito yana ɗan harkokinsa, babu laifi. Na ce to amma an saka matakan tsaro ko? Ya ce a akwai matakan kariya sosai da sosai. Har ma yake bani labarin cewa idan ka fito babu mask, ina jin ko da daddare ne ko da rana dai gaba ɗaya dai haka, zai ke cewa za a ci taron mutum a dirham 1,500.
Kaga an ƙara kan 500 aya wancan zama mun ce dirham 1,000.
To kaga sai yake mun misali, yake cewa waɗannan kuɗin fa dirham 1,500 ya fa kama wajen 170,000.
Tashin hankali.
A can birnin Dubai. To duk wanda ya fito Ya karya dokar saka mask ɗin nan, abin da suke cin tararsa kenan.
To ni yanzu abin da nake gaya maka, yadda 'yan kasuwan mu suka matsa a fito kasuwa, yadda mutanen mu suka matsa a je masallaci a yi sallar juma'a waye, idan gwamnati ta sassauta ta ce ta yadda amma a sa dokokin nan, ganin nake fa kamar mutane za su bi, kamar mutane za su bi.
To ai kusan ni na ganin idan kaga talaka suna wasarere da doka, to ai laifin watakila masu saka dokan ne.
Zaka idan gwamnati Yau shine abin da muka faɗa wancan, Karki talakawanka da kyau.
kaji. Ai kaman kiran da muka yi ne a wancan lokacin, an saka abin da ake kira lockdown, tsare mutane a gida, amma haka kurin gwamnati kuma an je an bugo wani kati wai na shaida. In ka zo 'yan sanda suka tare ka, sai ka nuna, wani ba shi da aikin yi. To kaga mahukunta su suka fara karyawa.
To kaga wannan dole ne.
Nake in likita ne kai ko ɗan sanda da, amma can kana da abin da zaka iya nunawa duk inda ka je. To akwai
To shine abin da ake cewa sallah daga liman take ɓaci. Da haka mu abin da muke cewa, ka riƙi talakawanka da kyau, ka sa su hanyoyin musulunci, in kuma sun kiya ka ba su kashi.
Ƙwarai da
Talaka ya san talaka ne ba iji dan kwairo. Da haka idan gwamnati ta sassauta wannan dokar, ta ba ma wannan dokoki namu, ina mai tabbatar maka talakawa za mu iya bakin ƙoƙarin mu gurin bi. Wanda ya ce ba zai yi ba kuma, idan gwamnati ta ɗauki mataki a kansa, wannan ba mu ga laifinsa ba. Sannan kafin mu koma dai ga karanto sakonnin masu sauraro, muna ƙara kira ga gwamnati, domin an fara samun ci gaba na masu maganin gargajiya da suke kirarin cewa suna da wannan ciwon. Akwai Dr. Muhammad na Yobe, wanda shi har ya kai maganin sa ma an riga an karɓa. Akwai gwamnatin Jigawa da ta ce tana kula da Eh, ya kai maganin sa ma yanzu yana kan matakin gwaji.
Kuma nan mun fara kenan.
Gwamnatin Jigawa ta ce ta tattara masu maganin gargajiya, suna ƙoƙarin samo magani. Mutanen Sokoto, wata mata ta fito ta yi ikirarin cewa ita tana ma da maganin. ABU Zaria ta ce kwanan nan za ta fito da nata maganin. Madagascar an kawo maganin ta hanyar girma shugaban ƙasa ya karɓa, shi ma ya ce a gwada.
An kawo. Ya karɓa, Fara abun nan.
To kaga mu ma ne masu magungunan gargajiya na Kano, ba ku cika mu gidajen rediyo da talla ba. Ka gane, ne wani wani mai maganin kaza, ne wani wani kaman yanka da kasa ne. Duk mai maganin gargajiyar da yake ganin cewa karansa ya kai tsaiku, yana hajiya babba ne ta ja'in ko yana wane ne yana Eh, duk wanda yake ganin karansa ya kai tsaiko, to ya fito da maganin sa, Malam Shehu, ya zo ya gaya wa gwamnati, ya ce ga maganinsa ya fito da shi, a karɓa a fara gwadawa.
Ashe kaga kenan har da ku ake magana.
Ko muna kira ga gwamnatin jihar Kano ta samar da kwamiti na musamman wanda zai fara karɓar irin waɗannan magungunan namu na gargajiya, ka gane, wanda su ma za a fara gwada su, tunda wannan ciwon alamun sa yadda yake nuna, kamar yadda shugaban WHO yake faɗi, ya zo zama ne ba ya zo tafiya ba. To mu koyi zama da shi kamar yadda sauro maka koyi zama da shi ta hanyar sa net, to haka za mu koyi zama da corona ta hanyar sa mask, ta hanyar shafa sanitizer, ta hanyar social distance da sauransu. Allah ya samu dace.
Amin ya
Masu sauraro me suka ce?
To, a wannan daga Dalhatu Muhammad yake cewa, to Arewa Rediyo, mu ne muku fatan alheri. Gaskiya wannan shiri yana faɗakar da mu kuma muna ƙaruwa sosai da sosai. Fatanmu da mu talaka da gwamnati, kowa ya kalli inda yake da matsala ya gyara. Usman Abdullahi Mustapha Alfundiki ya ce, ina yi muku fatan alheri. Me zai hana a koma tsarin da kamar yadda sarakuna suke iya sanin duk waɗanda suke a ko'ina, kamar daga tai da masu unguwanni, don sanin ɗaliban da suke kowace makaranta game da namba, game da adadin gidaje? Yana dai nuna kamar kaga wannan tsarin na mai unguwa ya san da kai, mai gari ya san da kai da sauransu. A wannan tsari ne wanda zai taimaka wajen magance ita waccan matsala da ake ganin cewa kamar akwai ta. Wannan ya ce, shawara ta shine ya kamata gwamnati ta yi wani tsari na gina makarantun allo, a sama musu malaman da za su riƙa koyar da su, sannan kuma ta siya musu alluna kamar yadda ake kai kayan koyo da koyarwa, a kuma riƙa biyan malamai ta hanyar biyan albashi. Sako daga Ahmad Sani Rijiyar Lemo. To sai wannan ya ce cewa, barkanku da rana. Sannan maganar rabon kayan tallafi da ake yi, wani lokacin siyasa ake saka, sai ka ga ga wanda ya cancanta amma ba za a ba shi ba. To wannan ai ba musamman a muhallin da take ba ko yawwa. Wannan ya ce, salamu alaikum, barkanku da rana, ina yi muku fatan alkhairi, kuma suna na Jibril Ismail Fulatan. Sannan ni a nawa ganin Abin da ya kamata a yi shine a tsaftace harkar nan ta almajirai, ba wai a ce gaba ɗaya za a hana harkar ba, domin abu ne wanda ya samo asali. Ba ina jin dama gwamnati ba wai hanawa za ta yi ba ko?
Ba maganar hanawa da.
Tsari dama aka ce za a yi domin a rage matsalolin da ake fuskanta. Wannan ya ce, Yahaya ya Ƙaraye ya ce, a gaskiya kamar yadda gwamnati ta kawo tsarin boko, to a gaskiya dole ta tashi tsaye ta taimaka. To wannan shine dai 'yan saƙunan da muka samu muka fito da su. Sannan wani yake cewa Allah ya saka muku da alkhairi. Ya ce malam, idan su kansu idan suka je gari su dinga bin ƙa'idojin da ya dace, wato yana nufin kamar malaman makarantun allon kenan wajen manyan gari. Daga Sadiya Sani Sha'aibu Garin Malam. Na'am. Ai malam, gaba ɗaya ma mun cinye malo.
To abinda muke cewa shine daga ƙarshe masu son su magana da mu ta WhatsApp za su same mu a 07038617272. Sai kuma wanda suke turo mana personal account ɗinmu na Facebook, wasu kaga nan suke ajiye sakonninsu. Nan ma tunda muna sa topic ɗin, in kuka satin Ibrahim Ma'azzam Muhammad, account ɗina kenan, idan kuka sa message ɗin anan shi ma insha Allah za mu karanta.
Sai a karanta ƙwarai.
Sati mai zuwa da izinin Allah, o ba sati mai zuwa ba kai, zaman mu na gaba za mu zauna ne kamar yadda al'adar shirin nan ta fara, ka san muna ɗauko tarihi. Za mu ɗauko asalin rayuwar Bahaushe tun kafin zuwan addinin Musulunci, wai ya muke da lamarin mata ne, da irin wannan sakacin da wannan cin amana, ko kuma daga baya muka tsare shi.
Gaskiya ne.
Mu zo har zuwa wannan zamanin da muke ciki, sannan mu bada mafita. Fatan da muke, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu saurare, a nan muka ka ƙarshen shirin namu na Dauɗar Gora. Shirin da a koda yaushe kan tattauna kan matsalolin da suka shafi al'umma, matsalolinsu da ma kuma yadda ya kamata abu domin warware su waɗannan matsaloli. Kada dai a manta, lambar da za a turo mana da saƙo banda kira shine 09045412661, 09045412661. To mai saurare, a madadin Ibrahim Ma'azam Sanata da kuma Bashir Sarki Abdulkadir da ke tacewa ya kuma sada mu da ku a daidai wannan lokaci, ni Shehu Bala Kabara nake cewa a huta lafiya.